Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen juyayi, inda muka ga cewa daga cikin hanyoyi da ake raya al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam akwai hanyar bakance. Bakancen nan kuma wata rayuwa ce, wata thakafa ce, wata duniya ce, wata makaranta ce ta ayyukan al'umma, ta ayyukan jin ƙai, ta ayyukan bunƙasa rayuwar al'umma ta yau da kullum. Wannan ya sa muke magana cewa idan ka je duniya ta makarantar Ahlul Baiti, za mu ga akwai masu yin bakance, ya ce ni idan Allah ta'ala ya biya min buƙata iri kaza zan gina asibiti, amma wannan asibitin da zan gina ina so ne ya zama asibiti ne wanda zai zama ana sauƙaƙa wa mutane magani. Asibitin yana nan mallakarsa ne, ba ya ce ya bayar da wannan asibitin ba, a'a, amma shi kansa gina asibitin da ya yi ya cika bakance da nufin cewa kuma asibitin nan ya zama idan a wani waje za ka je wajen ganin likita ka ba wa private hospital ko clinic ka ba da kuɗi kaza, to in ka zo nan za ka samu ragi, discount, za ka samu ragi 10 cikin 100, 20 cikin 100, 30 cikin 100, rabi cikin 100 misali, irin waɗannan, a'a, 70 cikin 100 ne ma. Ala ayyi halin asalin yin asibitin alheri ne, sannan kuma ga ragin da za a bayar. Ka ce ka yi haka ne saboda Imam Hussein. Kuma sai mu ga iri-irin waɗannan ayyuka waɗanda ba musulmi ba, 'yan mishan, sai mu ga suna je suna ta yi, sai ga an je an gina asibiti a gurin da mutane suke buƙata, sai ka ga suna zuwa ana yi musu saboda menene? Saboda yaɗa wani addini daban, kuma sai ka ga mutane ne musu tasiri. To mu me zai sa ba za mu zo mu yawaita irin wannan a cikin musulmi ba? Masu kuɗinmu da masu wadatar mu, me zai sa ba za mu ɗauki mahanga ta addini? Alal aƙalli na zo na ce wannan gidan asibitin na zo na yi shi saboda bakance zan yi, amma saboda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda iyalan manzan Allah, saboda Imamu Husaini. Duk wanda ya zo asibitin nan, wannan asibitin asibitin taimako ne don Imam Husaini, asibitin taimako ne don manzan Allah, asibitin taimako ne don Ahlul Baiti. Wani kanti katafare akai, wani gurin sai da wasu abubuwan more rayuwa akai, aka ce wannan bakance ne akai, an buɗe wannan shagon don ya zama kantin sauƙi saboda annabi, don ya zama kantin sauƙi saboda Ahlul Baiti, don ya zama kantin sauƙi saboda Imam Husaini. Ya muke ganin wannan al'amari ɗin? Masu kuɗinmu, masu iko, a jaraba mana albarkar da za ta shigo daga Allah, albarkar annabi ta shigo. Annabi yana da albarka, ka yi abin don annabi albarkar ta shigo, ka yi abin don Ahlul Bait albarkar ta shigo, ka yi abin don Imam Hussein albarkar ta shigo. Saboda haka gurare daban-daban muna gani ana yin waɗannan abubuwan. Ba wai nazariya ba ce, ba wai labari ba ne, ba wani tunani ba ne, a'a, wani abu ne wanda yake waƙi'i, ana yin su a gurare daban-daban. Kaga katafaren kanti da komai ana siyarwa a ciki. Idan irin gurarenmu ne, sai wane da wane, sai masu hannu da shuni za su shiga, amma sai a ce an yi shi da wani suna na addini don mutane su je su ringa siyan abu a yi musu sauƙi. Ko sauƙin nan ko da 1 cikin 100 ne an samu sauƙi, sai ga mutane ransu yana jin daɗi, suna zuwa suna samun wannan. Saboda haka wannan wani wato ƙalubale ne gare mu gaskiyar magana. Wani kuma kira muke yi da babban murya ga masu hannu da shuni, a zo a jaraba irin waɗannan abubuwa ɗin, a yi da sunan manzan Allah, a yi da sunan iyalan manzan Allah, don sauƙaƙa wa al'umma, a ga albarkar da za ta shigo, kuma a ga yadda za a ƙara yaɗa al'amarin juyayi.
Wannan shine manufarmu a cikin wannan magana. To, daga cikin hukunce-hukuncen wannan al'amari shine mutum idan ya yi bakance ya ce idan mara lafiya na ya warke zan yi abu kaza, ko idan buƙata ta iri kaza ta biya zan yi abu kaza, matafiyanmu da suka yi tafiya in suka dawo lafiya zan yi abu kaza. A bayan ya yi wannan bakancen sai daga baya ta bayyana, ai tun kafin ya yi bakancen nan mara lafiyan nan ya warke, ai tun kan ya yi bakancen nan matafiyin nan ya dawo, ai tun kafin ya yi bakancen nan bukatan nan da ake so ta biya ta biya. To a nan aka ce to wannan bakancen nasa ba sai ya cika shi ba, domin ai bakancen ya ɗori ne a matsayin in wannan abun ya faru bayan bakancen nan nawa to zan yi wannan abun. To abin tun kafin kai bakancen abin ya haƙƙaƙa, don haka a nan ba sai ka cika wannan bakancen ba. Akwai wata mas'ala muhimmiya a nan ita ma, wani lokacin wasu ban sani ba caji ne yake ɗaukan su. Yana da kyau ko da za ka yi aikin alkhairi to amma ka kalli aikin alkhairin a zawiya ta hukuncin shari'a, sai ka ga wannan kana da haƙƙin kai wannan abin ko ba shi da haƙƙin wannan abin. Misali, a matsayinka na babban malami ko sai kai bakancan cewa in dai wane ya mutu ni zan masa sallah, ai bakance kai, kuma kai a matsayinka na babban malami kai wa wane sallah ai abu ne mai kyau. To amma tambaya, a hukunce kai kake da haƙƙin ka ayyana wanda zai masa sallah ko kuwa yana da waliyai ko ba shi da waliyai? Don haka kai a matsayinka na babban malami, kai a matsayinka na malami ba kai kake da haƙƙin da za ka ayyana wanda zai wa wani sallah ba, mutuƙar kai ba waliyinsa ba ne. Ma'ana idan ɗanka ne kai wali, kana da haƙƙi ka ayyana wanda zai masa sallah, ko kai masa ko ka sa wani ya masa. Idan babanka ne kana da haƙƙin ka yi haka, kai waliyinsa ne. In matarka ce kana da haƙƙin ka yi haka. Amma wani wannan ɗalibinka ne, abokinka ne, abokin mutuncinka ne, maƙwabcinka ne, mabiyinka ne, ba ka da haƙƙin ka ayyana wanda zai masa sallah. Ko da kuwa hakan nan ne ba da bakance ba, ko ballantana kai bakance. A'a, idan shi ya nema daga gare ka yake cewa to idan na mutu ka yi min sallah ko ka ayyana wanda ya min sallah, to wannan mas'ala ce daban. Ko kuma a'a, su waliyansa suka ce to shikenan yanzu tun da wane ya mutu babanmu ne ko kuma wanmu ne ko ƙaninmu ne ko ɗanmu ne ko kawunmu ne ko ɗan uwanmu ne wanda muna da walicci a kansa, sai mu ce to tun daga malam wane shine babba, to bari mu bashi wannan haƙƙi da muke da shi. To yanzu mun wakala ka, mun sa baka wakilci cewa ka yi masa sallah ko ka sanya ya masa sallah. To in aka yi wannan ba matsala. Amma in ba da haka ba, baka da haƙƙin ka ce za ka yi masa sallah ko ka ayyana wanda zai masa sallah. To wannan magana ɗin shine yanzu da mutum shi sa muka ce idan za ka yi abin komai kyansa sai ka kalle shi a da'irar hukunci na shari'a. Shin wannan abin da zan yi shari'a ta bani dama ko bata bani dama ba? Ina da haƙƙi ko ban da haƙƙi? Ni ne ya cancanta na yi ko ba ni ne ya cancanta ya yi wannan aikin ba a bisa shari'a? To yanzu misali in mutum ya zo ya yi bakance yake ta a matsayina na babban malami, a matsayina na malami hamshaki misali, in almajiri na wane, in ɗalibi na ya wane ya mutu, to ni in Allah ya sa ya riga ni gidan gaskiya, ai muna haka ko mu ce Allah kaɗai ya san gawar fari, sai ce to idan ya riga ni gidan gaskiya na yi bakancan cewa ko yana wata jiha ina wata jiha ne, ni zan je ne masa sallah. In ko ban samu zuwa sallah ba, zan duba wani daga cikin bayin Allah ya je ya masa wannan sallah din. Aka ce to a nan yana da haƙƙin ya haka ko ba shi da haƙƙi? Sai ba shi da haƙƙi saboda menene? Shi ba waliyin mamacin ba ne. Waliyin mamaci in kai malami baya zama waliyin ɗalibi, kamar yadda ɗalibi baya zama waliyin ɗalibi. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Ma'abota zumunci, ma'abota jini, sashin su su ne suka fi cancanta ga wasu sashin.
Saboda haka idan mutum yana da ɗa, idan mutum yana da uba, idan mutum yana da waliyai, to ko kai malaminsa ne, ko kai ɗalibinsa ne, ko kai shugabansa ne, to ba ka da haƙƙin ka ayyana wanda zai gudanar da al'amarin jana'izarsa. Waɗannan ma'abota jinin waliyansa su ne suke da haƙƙi. To saboda haka nan in ka yi bakance don ka samu wannan lada, sai ka duba akwai hanya mai sauƙi, sai ka nemi ijaza, al'idin, ka nemi izini daga waliyan mamacin nan. Wataƙila su ce masha Allah, haza iftikharun lana, haza fakhrun lana, cewa yanzu ka nemi izinin su a matsayin waliyan mamacin nan su baka daman kai masa sallah, ko ka ayyana wani bawan Allah da kake gani in yi masa sallah ana sa ran ya samu albarkacin wannan bawan Allah, to sai ka sa shi. In suka baka izini aka yi haka, to kun ga an warware ita wannan matsalar. Amma in ba haka ba, ba wani da yake da haƙƙin da zai yi wani wannan. To irin wannan mas'alar tana bujurowa kuma wani lokacin ba maganar mutuwa ba ce, magana ce kuma ta wato aure. Wani lokacin sai wasu iyaye sai su ga cewa a masha Allah, wannan al'ada dai ta mutanenmu, za mu ga cewa 'ya'yan ta taso a bisa al'ada, iyaye suna duba mutum nagari wanda suka yadda da mutuncinsa, suke ganin cewa Allah da zai riƙe musu 'yarsu cikin amana, 'yarsu za ta zauna ko babu abin duniya, amma za a zauna cikin kwanciyar hankali domin da cikin zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sarkin ya ce ai ya fi zama sarki. Zaman lafiya ya fi zama sarki, ba wai ɗan sarki ba. Ko to shikenan, iyaye suna so su samarwa da 'ya'yansu waɗanda za su riƙe su cikin amana. To a bisa al'ada da aka taso, kuma ba al'adar Bahaushe ce kaɗai ba, a'a, al'ummatai daban-daban sun taso suna irin wannan al'ada, sai su duba wani mutum da zai riƙe musu amana sai su aura masa 'yarsu. Wani lokacin ma ita 'yar bata ma san cewa ga mijin ba, amma saboda biyayya aka ce to an aura miki wani, sai ta karɓa kuma su ƙarar da rayuwarsu ba tare da an samu matsala ba. Amma shi ma wannan kun ga abin inda za a aura ɗin ta zauna lafiya, ya riƙe mutuncinta, ya riƙe mata amana, ita ma ta samu kwanciyar hankali, ai abu ne mai daɗi. Amma kuma aka koma ta shari'a ba ce kuma fa kai a matsayinka na uba kawai sai ka ɗau 'yarka sai ka aura ta ga wanda dan kana ganin cewa mutumin kirki ne, za a samu abin da ake buƙata, ya riƙe mutuncinta, ya riƙe karamarta, ya kula da ita, ta samu kwanciyar hankali, ta samu zaman lafiya. A'a, cewa aka yi da izininta, da izininka, da yardarta, da izininka. Don haka a nan lokacin shi ne babu matsala. Idan ka ga wani mutumin kirki, to ka ita ka tuntuɓe ta, ka tattauna da ita, ka ji ra'ayinta, ka yi ƙoƙarin ka ganar da ita. In Allah ya sa ta gane cewa wane ɗin nan mutumin kirki ne kuma iyayenta sun mata hangen nesa ne, sai suke so su aura mata wane, to kun ga wannan in ta yarda, to an samu ɓangare daga cikin ɓangarorin sharuɗan wannan aure. To saboda haka a nan shi kenan za a iya aura mata. To a nan wasu abin da ake magana cewa wasu za su kan sha alwashi cewa sakamakon su ma suna so a gidansu a samu jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, za a ce to ai ga sharuwa ne, in Allah ya yarda zan aura masa ‘yata, na yi bakancan zan yi wa gidan manzan Allah ta goma shi. Sharuwa na ɗin nan duk da cewa a hannu a abin hannun duniya ba wani mai kuɗi ba ne, amma domin in na aura masa ‘yata, to fa aka haifi ‘ya'ya yanzu an haifo sharifai fa kenan. Da haka ni ma ina da jikoki sharifai, ko ce ni ma ina da jikoki sharifai saboda ‘ya'yan nan ‘ya'yan ‘yata ne, sannan kuma babansu sharifi ne, da haka ni ma yanzu na zama kakan sharifai. A abin alheri ne haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowa yana so. To mutum sai ya ce yanzu ya yi bakancan aurawa sharu ‘yarsa. To yanzu me hukuncin haka? Shin yanzu ita kenan wajibi ne ya sami ‘yarsa ɗin nan, ta yadda ba ta yadda ba, sai ya aura wa sharu don a haifar masa sharifai?
Ce ba haka yake al'amarin ba. Abu ne mai kyau in aka aura wa sharu ya sai aka haifar aka samu ‘ya'ya sharifai, ya zama to jikokinka kai ma sharifai ne. Yanzu kai ma ta wani ɓangare ka samu wani joni da sharifai, duk da kai baka zama sharifin ba. To aka ce abu ne mai kyau, amma a kalli shari'a. Shari'an nan ta nuna a sai da izininta, sai ta yarda. Kai me daurinka a nan? Ba ka tirsa ta tafi kai mata auren dole. Idan har ta amince, ka iya mata bayani, ka iya mata sharhi, ka iya mata ainihin magana yadda za ta fahimce ka cewa e yanzu ni ɗinnan ina son mu haɗa jini da iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sharifi da kike gani mutum ne sidi ɗinnan, sayyid ɗinnan, mutum ne mai ɗabi'a, mai kaza mai kaza, kuma muna fatan alkhairi ga auren nan naku. Sai ta amince ta ce kai amma baba na ji daɗi, alhamdulillahi, Allah ta'ala ya ja da ranka baba, a ƙare mana addu'a, abin da kake so ina son sa, ta yadda. To kaga wannan an samu dama. To a nan tunda ta yadda, to wajibi ne ka aura mata wannan sharifin. Shi ma bai tsaba idan yana ya yadda wa illa in aka zo aka same shi, shi kuma shi ya ce to a sai dai a yi masa afuwa da Allah, kaga nan babu hanyar cika bakance. Kaga wannan janibin idan har ya yadda ɗin, to wajibi ne ka aura. Ko kuma idan daga baya shikenan ka yi bakancen nan za ka aura sharifi, kuma kawai sai aka samu ga wani mawadaci, ga wani mai wadata ya shigo, sai ka manta da batun nan, sai ya zamanto wannan da ya shigo kana ganin cewa alhamdulillahi yanzu ga wani ya zo akwai wadata sosai. Kaga haka wasu suke, sai an yi alkawari da wani, sai wani mai kuɗi ya shigo sai a ce za a bashi. To a nan idan ka saba baka aura wancan sharifin ba, ka yi harfin nazir, ka karya ainihin ka saba bakance. A nan wajibi ne ka yi kafara. Ma'ana idan kafin ka canza ra'ayi ne ka tuna cewa in kai haka ka yi kuskure, to wajibi a aura mata. In kuma ba a aura mata wannan sharifin ba, sai aka aura mata wani, to an saba bakance, yanzu wajibi ne sai an yi kafara ta warware bakance. Wannan janibi kenan. Wannan magana da muka faɗa ba ta keɓanta akan sharifi ba, a'a, duk wanda ya bakancen cewa kai, akwai wani bawan Allah da ya taɓa cewa kai kaga ainihin malam wane ko ustazu wane ɗinnan na unguwarsu mutumin kirki ne, ai ana son a haɗa jini da malamai, ai kuwa na yi bakance idan har Allah ta'ala ya bani yarinya mace, to in Allah ya yarda a cikin jinin malam wane sai na aura masa ya. Wane ɗinnan ɗan gidan malam wane zan aura masa yata, saboda gidan akwai tarbiyya, ga ilimi, ga ƙwaƙwalwa. Idan aka aura masa, kaga kenan ana ƙoƙarin wato ainihin samun tsatso mai kyau ta hanya aure, cewa 'ya'yan gidan nan suna da basira da ilimi da ƙwaƙwalwa. To idan ka aura musu 'yarka, su ma kana sa ran gadon gidan na ilimin nan na ƙwaƙwalwan nan, 'ya'yan da za a haifo 'ya'yan gidan kai kuma jikokinka ne, da aka kai ma kana da tsatso a wannan gida ɗin. To aka ce duk irin wannan abu ne mai kyau in aka yi, amma bi shartihi wa shuruɗihi. Sai ka duba ita, idan ka iya gamsar da ita ta karɓa, to shikenan. Idan kuma ta ce a'a, bata gano hakan ba, ita bata yadda ba, to a nan fa ba a ba da haƙƙin uba ko uban uba, kaka kenan, ya mata auren dole ba. In aka yi wannan auren dole ɗin, to ka nan an saba shari'a, shi ma kuma akwai hukunce hukuncensa. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.